Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda ina cikin shan ruwan sai ganin babanmu na tsaye ya dafa ƙofar ya ɗage labulen falon. Haka kawai sai na ji gabana yanke ya faɗi. Yana tsaye yana kallo na, Rabi ma ta sauri ta tashi ta zauna tana gaida shi. Innar mu ma ta katsa lazuminta tana masa sannu da zuwa. Ban san ka shigo ba, ban ji shigowarka ba, sannunka da zuwa, ya kasuwa? Ya amsa da lafiya lau, yanzu ai na shigo, Mariya har yanzu bata dawo ba ne? Ini ma ina ta fargabar ko lafiya ne. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hawawa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ja tsaki, ku dai kuka sani kwa shawo ta, idan ma baki ne kuka haɗa ke da ita gara ki je tun wuri ku kwance shirin. Duk wani shige da fici baya yi maku, bin tsari na kawai shine mafita. ‘Ya'yan nan nawa ne, sai yadda na yi da su. Inar mu dai bata ce komai ba sai ƙasa da kanta da ta yi. Mu kuma mun yi wuƙi-wuƙi, cikin zafi ya ambaci sunana. Na yi saurin durƙushewa na amsa, baba. Daga yanzu na raba ki da duk wani namiji, na riga da na miki miji. Zan haɗa ɗaurin auren ki ke da ‘yar uwarki. Ke kuma za a yi haƙurin barin ki ki ƙarasa makaranta zuwa lokacin kya tare daga baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa jin kalmar da ta kusa fidda ni daga saiti ba irin wannan. Taɓɗijan ya ilahi. Wa baba zai bani? Wa na kama? Ina zan kai bawan Allah nawo? Maganar yadda na ji ta tamkar an rikita min guduma a tsakar kan. Sawun shi biyu bai ƙara tofawa ba. Ya juya ya koma ɗakinsa. Na durƙushe nan ina jin ɗakin na juyawa. Na matsa kusa da innarmu na ce, wayyo zan shiga uku inna idan aka raba ni da Abdullahi. Ki daure ki ba wa baba baki yayi haƙuri da mijin da zai bani. Shi ma Abdullahi ya shirya fitowa kawai zai yi ya aure ni. Makaranta ta kawai ita yake hange. Ta nannaɗe carbinta ta ajiye ta ce, da kin yi haƙuri kin rufe bakinki kafin zancen ya iso kunnenki. Mun yi iyakar iyawarmu don mu taushe shi ni da innarki. Wannan ne ya haifar da rashin natsuwa da kwanciyar hankalinta, duk da irin furucin da ya ita bata rusuna ba. Adawa take da abin da aka yi. Don haka addu'a ce mafita, tunda ba mu da yadda za mu yi da shi. Ne wuri-wuri da ido, yanzu ne na gano abin da ya firgita innata har ya sa ta kuka. Tabɗi, ita ce kuka ina gani. Na ce ina dan girman Allah da wane ne baba zai haɗa ni? Shiru ta har kamar ba za ta yi magana ba, can ta ƙasa da murya ta ce, abin da nake so da ke shine haƙuri. Shi haƙuri da kika gan shi wani babban tubali ne na gina ingantacciyar rayuwa, kuma mabuɗin nasara a cikin rayuwa. Sai dai yana da wahala. Amma idan aka daura ciwon rai da zuciya sai ka cimma nasara. Kai ta ganin abubuwa na ta zuwa suna wucewa akan idonka. Har sai ka ba wani labari ya ta mamaki tamkar abin ba zai yiwu ba. Saboda haka baban naki mahaifinki ne, baki da yadda zaki da shi. Illa iyaka ki yi masa biyayya kamar yadda ‘yar uwarki ta yi masa. Ya furucin cewa matuƙar baki amince ba da aurenmu zai zama fansa ga naki. Saboda haka nake roƙonki ki yi masa biyayya. Na ƙara shiga garari da tsoro har ina ƙwarewa, muna kuma haɗa baki da ‘yar uwata. Waye ne inna? Ina kallo ta limshe ido ta ce Malam Sadi ne, maƙocinmu mai almajirai. Ban taɓa sanin ihu yana da fa'ida ba, ban kuma taɓa sanin amfaninsa ba, sai ranar dan na yi iyakacin ƙoƙarina. Na buɗe duka muryata na kwararo shi don a fahimci irin rikici da firgicin da na faɗa. Saboda jin wannan mummunan labarin da babu zato ba tsammani ya faɗo. Wanda ya daidai da shigowar innata gidan, a guje na ganta tsaye duk ta ruɗe. Sai saba mayafi take a kafaɗa, jiki na rawa tana caki lafiya me ya faru? Na ƙara kurma ihu ina wayyo Allah na shiga uku. Gara mun mutuwa da in zauna cikin gidan duniyar nan har a aura min Malam Sadi. Ni Mariyatu ina zan kai shi? Innata sai ta miƙe ta yi tsaye cak tana kallon mu ɗaiɗai. Tunda ta gano inda zancen yake ta ce yanzu sai da kika gaya mata wannan ɓacin ran. Innar mu ta dariyar yaƙi ta ce to yaya ba gara ma ta sani ba. An ta ‘yar ɓoyo bayan zancen ita ya shafa. Ta ɓata rai ta ce kin faɗa mata kin ji daɗi shi kenan ko? A'a ni fa ba ni na faɗa mata ba, wanda ya tsiri maganar shi ya gaya mata. Menene nawa a ciki? Ta kallon ta haɗa rai. Kin ga ki yi shirinki idan Allah yadda auren nan ba mai yiwuwa ba ne, saboda tsarin sam bai yiwu ba.
Na ƙara rusa ihu tana bani baki saboda irin yadda na san tsaurin rai irin na baba, da wahala ya iya janyewa. Ni kuma na sani dole hakan dai. Ina ma zan iya amincewa da Malam Sadi, dan na san ni ba zan amince ba. Menene gamina da shi ma? Shi ko mai baba ya gano ma yake kwaɗayin kassara min rayuwa ya bani shi? Sai ga baba ya shigo da zubgegiyar bulala. Kafin ne wata wata na ji an shimfiɗa min ɗaya mai kyau. Sai da na ji fitsari ya zubo min saboda tsananin firgicewa. Innata ta yi sauri ta riƙe masa hannu ta ce, "Haba Alhaji, zafin ai sai ya yawa." Da na ɗaga kai na hango ya tsaya, na kwasa a guje ne can uwar ɗakin innarmu. Na rufe na ci gaba da kurma ihu ina roƙon baba ya haƙuri. Ya bani kowane ne yake so amma banda Malam Sadi mai almajirai. A ƙule yake, zuciyar shi cike da fushi. Abin mamaki yana warce hannunsa daga jikin innata Mariya sai kawai babu zato ta ji ya sharara mata ita ma guda ɗaya mai lafiya. Ai Rabi a guje ta rufto ɗayan ɗakin innarmu ta rufe ƙofa tana tsoron abin da zai biyo baya. Innata ta ji dukan ba da wasa ba ne, dukan ya zo mata a cikin bazata. Sai kuma ya dakar da zuciyarta, ta tsaye tana masa wani irin kallo. Ya saba babban riga yana huci. Na tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, don haka duk mai hankali sai ya shiga taitayinsa. Ya juya ya fice daga gidan yana hucinsa. Innanmu ta share hawaye ta dubi innata ta ce, "Don Allah yaya, ki bi al'amarin nan a sannu. Ga yadda Alhaji yake jin abin nan, ke da gani kin san ba kan shi ɗaya ba, akwai wata a ƙasa. Idan mun bi komai a sannu da jajircewa da addu'a, Ubangiji zai kawo mana mafita. Idan kuma haka nan Allah ya tsara ita ɗin matarsa ce, ba mu da yadda za mu yi. Sai dai kawai mu bi ta da addu'a da kuma kyakkyawan fata." Innata ta kai ƙololuwar ƙufula kan bulalar da baba ya shimfiɗa mata, saboda ba ta iya tuna rabanta da a yi mata irin duka haka. Ba ta iya ɗagar harshe ta ce ma innarmu komai ba. Juyawa kai ta tafi ɗakinta, tabɗijan. Wannan abu da na gani ya ƙara min shiga taitayina. Na gane lamarin ba mai sauƙi ba ne ba gare ni, kamar yadda ni ma ban ga ta inda raƙumi zai shiga ƙofar allura ba. Oh, na faɗi a fili, ashe bonono yake kallona. Ya san tudun da ya dafa, kullum ya zaune ya sha babban riga yana rubutun allo. Da ka gaishe shi ya wangala baki kamar ƙofar na isa yana dariya wai shi. Lalle kam zai ci gidansu. Ta ina zan fara? Idan yana takamin malanta, Allah ba shi kaɗai ya halitta ba. Bare ya ƙanƙane, don haka mu ma za mu roƙa, kuma zai amsa mana. Lokaci ya ja, an samu aƙalla minti 40 da faruwar abin. Gidan ya yi shiru, babu wanda yake wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kowa yana ta zancen zuciyarsa. Na zare sakatar da na saka, ai kafin na cire ta ƙasa sai na ji Rabi ma ta buɗe. Muka fito rumfar inna a tare dukkaninmu ta dube mu. Muka zube gabanta. Ta ce, "Kin dai gani da idonki abin da yake faruwa. Abin da nake so da ke shine haƙuri. Saboda shi haƙuri mabuɗin nasara ne a rayuwa. Sai ka taka matakan ƙaddara sannan ka kai ga nasara. Kuma ita biyayya wata aba ce mai girma, domin iyaye koya suke ko me suka yi maka, baka da abun ba su, sun wuce duk wani tunanin matsayi. Biyayyar ce kawai za ka yi musu ka samu tsira a wurin Ubangiji." Na ce, "Innanmu ba ku taɓa sa ni na ƙi ba, ba ki taɓa faɗi na yi musu ba. Wannan al'amarin ne mai girma a gare ni. Ta yaya zan fuskanci Malam Sadi ne masa biyayyar zaman aure? Ba zan taɓa iya yi masa ba. Kun ga kuma shi aure ɗan mabuɗi ne na shiga aljanna. Sai ka yi biyayya sannan za ka same shi. Idan ban masa ba zan iya shiga fushin Ubangiji. To don Allah innarmu ku cece ni kada na faɗa halaka." Na fashe da kuka marar sauti, ta kaɗa kai ta ce, "Shawara ta gare ki addu'a ce. Da ni da ke da innarki za mu ci gaba da ita ce mafita. Amma duk matakin da muka yi gigin ɗauka kanmu zai juye ya dawo ya kwaɓe mana." Rabi ta ce, "To amma abin ne da mamaki. Ina Mariya, ina Malam Sadi, tsofai-tsofai da shi ya jima da matarsa da 'ya'yansa da almajiransa mana. Ni abin mamakin me ya ja ra'ayin baba yake kwaɗayin haɗa su? Na farko shi ba kyau ba, shi ba wani abin arziki ba. Ko wata kyakkyawar sana'a baya da ita, sannan babu su a tsakaninsu. Don menene za a ce za a bata shi? Shi ne abin da nake so ku lura da shi. Ku gane lamarin akwai binnannen zance wanda addu'a ce za ta tone shi." Gaba ɗayanmu mun yi shiru tamkar ruwa ya ci mu, kowa da abin da take wasafawa a ranta. Zama bai ganni ba.
Na miƙe sawu bisa kafaɗata, na fito tsakar gida tamkar zan shiga ɗakin innata, sai ne waje gidan Malam.